فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Alhamis, yau 5 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2025. Mun haɗa farfajiya wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da daura cikin littafin a Umdatul Mar'a, wanda kuma wannan shine darasinmu na 35 insha Allahu ta'ala. Za mu tashi a hadisi na 76 kenan, sauran mana hadisai 34 Allah yadda. 24 ko? Ba 34 ba. Za mu tashi a gaba ta 30 hadisi na 36, wanda malamin hadisin take da qabla an tutalibi bi huquqiki ta'akkidi annaki addaiti alladhi alayki. Qabla an tutalibi bi huquqiki, gabanin ki nemi naki haƙoƙin, ta'akkadi, ki tabbatar cewa annaki, ke ɗin nan mai neman haƙinki, addaiti alladhi alayki, kin sauke naki haƙƙin da ke kanki. Abinda malam ke so nuna mana a nan shine, a zaman aure akwai haƙoƙi akan miji, akwai haƙoƙi akan mata. To idan har za a samu wani da sunan shi ya tauye haƙƙin wani, kar ki bari a samu ke ce wanda kika tauye haƙƙi ɗin, saboda asali zalunci shi ba abin so ba ne. Amma idan har za a yi zalunci, to ya zamto ke aka zalunta, ya fi sauƙi a ranar alkiyama fiye da aje lahira ke ce kika tafi da haƙƙin wani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina tabbatar da ina kyautata zaton malam zai zo ya rubuta wani littafin da zai magana akan maza su ma a keɓance. Duk irin waɗannan haƙoƙin da kuke ji shari'a na nema da ku sauke, to su ma maza akwai nasu a keɓance. To kar ku rinka ɗaukan karatun littafin kamar ya matsa ma mata ne. A'a, akwai ɓangaren da a ce maza ne, dan ya ce almar'a, ka ga nuna da ke kaɗai zai magana. To da maza ne kuma ta yi ke ma duk waɗannan abin da kike ji na maza kawai za ki ji ana faɗi ɗin. To amma jin waɗannan hadisai su zo kunnuwan ki tun kafin lokaci su ƙure miki alama ne na Allah yana son ki da rahama. Allah ya mana rahama baki ɗayan mu. Malaci an Sulaiman bin Amr bin al-Ahwas qala, Sulaimanu dan Amru dan al-Ahwas ya ce, haddathani abi, mahaifina ya bani labari, annahu shahida hajjatal wada, cewa ya halarci hajjin bankwana, hajji ta farko kuma ta ƙarshe wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya a rayuwarsa. Ya ce ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin hajjin wanda aka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahamidallaha, sai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, wa athna alaihi, kuma ya yabi Allah, wa zakkara, ya tunatar da mutane abin da suka manta, wa wa'aza, kuma ya musu wa'azi. Wa'azi shine a umarce ka da abu mai kyau ko hana ka mummuna. Fa zakara fil hadithi qissatan, a cikin hadisin nasa mai tsayi sai ya faɗi wata ƙissa, faƙala, wanda a cikinta ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara. Ma'anan ala shine attention, ku bani hankalin ku wuri ɗaya, kowa ya natsu, ku ji ni da zuciya, ku ji ni da kunni kuma zuciyarku tana halarce, shine ala. Istausu bin nisa'i khaira, annabi sallallahu ya ce ku umurci junanku dangane da mata su kyautata musu, su yi alkhairi. Ku yi ma junanku wasilci akan dangane da mata, ku yi alkhairi a gare su. Fa inna ma hunna awanun indakum, lallai su mata fa ku sani. Kun ga hadisin ma kaman da maza ake ko? Fa innama hunna awanun indakum, ku sani su fa mata mataimaka ne a gare ku.
Laisa tamlikuna minhunna shay'a ghayra dhalik, ba ku mallaki wani abu a gare su ba fiye da wannan. Ma'ana mata ba bayinku ba ne. An fahimta ko? Mataimaka ne wanda suke taimakon ku a addinin ku da rayuwanku, kuma mataimaka ne a gare su a addinin su da rayuwansu. Shine ma'anan faɗin Allah ta'ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku sani su mata mataimaka ne a gare ku, ba ku mallakan wani abu a tare da su in ba wannan ba, ba ku halicce su ba, ballantana ku ce bayan ku ne su. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, kuna iya ɗauka wani mataki ne a kansu kaɗai idan sun zo da alfasha mabayyani. Fa in fa'alna, idan har suka aikata hakan, sun yi wani abu na alfasha da ya bayyana kuke da tabbaci, fahjiruhunna fil madaji'i, ku hijirce musu, ku nisance su a shimfiɗa. Shine fahjiruhunna fil madaji'i, ku nisance su a shimfiɗa. Ma'ana kaga ba ana nufin ka bar gida ne gaba ɗaya ka ƙyale ta ba. Tana cikin gidan ya fi zafi, ya fi so sarai, sannan kuma ya fi sauƙin ai sulhu babu wanda ya sani. Kun gane? Dan ya bar gidan wani shaidani na uku zai shigo. Duk gidan da shaidan kunni na uku ya shiga gidan, da wuya ba a samu barewa a gidan ba, mawuyaci ne. Duk rikicin da za a yi ku bar shi a gida ku yi, in bugun junanku za ku yi, ku daki junanku, ku tsaya a cikin gida. Amma kuna buɗe ƙofa, abin da Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage. Kadan duk wanda zai shigo cikin ku bai kai ku kishin junanku ba. Ko saɓani kuka ga kuna yi, soyayya ta sa saɓanin, ba ƙiyayya ba, asalinta soyayya ne. To amma in daga waje ne, maki ne ke shigowa. To duk da za a je a dawo, a yi ƙoƙari ya zanto cewa ba a samu kunni na uku ba, sai dai al'amari ya gagara. Allah ya tsare. Annabi sallallahu alaihi ce idan kun hijirce musu ba a samu gyara ba, wadribuhunna, to ba laifi idan kun bige su. Amma kun tashi dukan darban, ku doke su duka ne wanda yake ghaira mubarrihin, ba irin duka wanda yake mai tsanani ba, irin dukan da za a mutum jina-jina a mai rudu-rudu, ba shi Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Da manufan dukan ba wai raunata mutum ba ne, a gyara abin da yake na sabo ne, shine manufan. Fa in ata'nakum, amma ku sani fa idan kuna zaune da su lafiya suna muku biyayya, babu wani rashin da'a daga gare su. Kun ga an ce illa an yatina bi fahishatin mubayyina, kaga sun zo da matsala. To amma fa in ata'nakum, idan ba su zo da wata matsala ba suna muku da'a, Allah ta'ala ce to ku maza a hirɗinku, fala tabgu alaihinna sabila, kada ku nemi hanya ta cutarwa a kansu. Shine ma'anan fala tabgu alaihinna sabila, kada ku nemi hanyar da har sai kun kai su bangon da abu zai lalace kuma ku cutar da su. Wannan baya daga cikin abin da Allah yake umurtan ku da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa ala, ku saurara ku bani hankalin ku wuri ɗaya, inna lakum ala nisa'ikum haqqa, lallai ku maza kuna da haƙƙoƙi akan matanku da ya zama wajibi su sauke muku. Wali nisa'ikum alaikum haqqan, su ma matan suna da wajibi a kanku wanda Allah ya ce ku sauke musu haƙoƙinsu. Da haka ku saurara da kyau. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum, kun ga dangane da abin da ya shafi haƙƙinku akan matanku, fala yuti'na furushakum man takrahun, da ɗai kada su ƙasƙantar ko su tattake shimfiɗanku da wanda ba kwa so, ma'ana kar su janyo su alfasha tare da wani wanda ba ku ba. An ji wannan ko? Wala ya'zanna fi buyutikum liman takrahun, sannan ko ba alfasha ba, kada su ma wani izini ya shigo gida, ya muku ya shigo gida wanda yake ku ba kwa so, ko ba ku izinin ya shigo ba. Kar su kuskura, ko da ko mai gyaran firij ne ke ce inda ake zafin nan ina cinikin kankara, yaushe zan jira kai da baka dawa da wuri, to kin saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ta ce ni da yayana, wanki ne a wurin ki, shi a wurin shi ba wai ba ne. Ko dan uwanki ne ce bai so ya shiga masa gida, sai ku yi zumuncin ku a gida, yana da wannan haƙƙin. Shi ma dan uwan naki yau in yi aure ce baya so, wajibi ne a tsare masa nasa haƙƙin. Da haka yanda bai so a shiga mai haƙƙin shi, wajibi ne ba zai shiga na wani ba. Gida shine ƙarshen wurin da mutum yake da yanci a cikinsa, sawa'un mace ce ko namiji, ba wanda ke shigan ma wani. Shi yasa za ku ga mata Allah ta'ala ce askinuhunna min buyutihin, gidan ma Allah ce naku ne, duk da ba ku ke biyan kuɗin wuta ba, ba ku ke biyan na ruwa ba, ba ku ke biyan kuɗin haya ba, amma Allah ya ce a bar muku saboda a nan rayuwarku ta ta'allaka.
Idan aka munana muku a gida, ba inda zai muku daɗi a duniya, duk inda za ku shiga. To haka shi ma namiji ba inda yake da freedom na ƙarshe kamar gidansa. Nan ne zai iya sakewa ya faɗi abin da ran shi ya so, ya shiga irin wanda ya ga dama, gidansa ne. To in ya ce bai son wani, gida ya koma kamar kasuwa, ina kuma zai je ya huta? Hotel zai rinka komawa, ko zai koma gidan iyayen shi ne alhalin ya mallaki gidan kansa? To wannan yana daga cikin kuskuren da mata suke yi. Idan namiji ya ce bai so ne ya shigo mai gida, kar ki kalli ke alakan ki da shi. Shi mai gida ya ce bai so, kuma Allah ya ce gidan shi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce kar ki shigo da wanda shi baya so, ko da mace ce, ko da mace ce. Ko wani lokaci kuna da ƙarancin tunani, matan da ke zo muku da daɗin baki masoya ne a wurinku. Shi kuma namiji yana saurin gane mace mai illa da dafi, yana saurin ganewa. Wata ɗaukan maganan tsiya gare ta, baki sani ba. Wallahi so da yawa wata za ta zo a waje, sai namiji ya ji magana game da gidan shi, magana da baka taɓa tsammanin za a iya jinsa ba. Kuma wata ce wadda ke a wurin ki yar taya aiki ce, ƙawa ce, mai kitso ce, a'a makwabta ne. Kin sake mata, duk sirrin ki yana waje, baki sani ba. Duk sirrin ki yana waje, kuma shi zai dawo kunninsa ta wata hanya. To don haka nan sallallahu ya faɗa, wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun. Duk wanda miji ya ce baya so ya shiga masa gida, gaya masa mai gidan, ba laifinki ba ne. In ma zai ji haushi, ya ji haushin mai gidan. Mai gidan ya ce ne yanayin dai abin nan, ya ce da Allah baya so ana ɗan shigo, amma ba matsala, za kaza da sauransu. Kun ji haƙƙin maza akan mata. Sannan ya ƙara cewa ala, ku saurara da kyau, ku bani hankalinku. Wa haqquhunna alaikum, su ma matan haƙƙinsu a kanku na wajibin da za ku tsare musu shine an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata musu. Daga cikin kyautata musu akwai koyar da su addini. Daga cikin kyautata musu akwai karkasa sutura mai tsada ka ba su mai arha. Daga cikin kyautata musu, karka ci abinci mai lafiya, su ka ba su wulakantaccen abinci. Daga cikin kyautata musu, in Allah ya yalwata maka, ka yalwata musu a matsuguni da sauransu. An tuhsinu ilaihinna, ku kyautata musu. Duk wani abin da ba ka so ya maka ba, kar kai musu, shine a takaici. A fi kiswatihin, abdin daga abin da ya shafi tufatar da su, ka tufatar da su, wa ta'amihinna, da kuma ciyar da su. Waɗannan abubuwa suna daga ciki. To ga fa'idoji da malamai suka kawo ƙarƙashin hadisin guda 12. Na farko shine a cikin hadisin mun ji wasiyyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya game da mata, game da mata. Mafi karanci ka tuna, ko da aure ne baka yi ba, to ai kana da mahaifiya, ya kake so a yi mata? Kana da kanwa, ya kake so a yi mata? Ko kuma kai yau idan ɗiyarka ta waye gari a gidan wani, ya kake so a yi mata? Shine abin da za ka yi, don rayuwa ba shi ne. Na biyu, mun fahimci cewa lallai dai mace tana rayuwarta yana ɗaure ne a ƙarƙashin namiji, tana kame ne a ƙarƙashin namiji sanadiyan haƙoƙi na aure. Don haka ba za ta fita ba, ba za ta wasu irin tasarrufi ba a gida sai da izinin miji. Sannan kuma wajibi ne a kanta ta tsara kanta, mataki na farko kenan. Sannan kuma ta tsara 'ya'yansa, sannan ta tsara dukiyan da yake na mijinta ne. Shi haƙƙinsa shine ya nemo. Kun ga ce kiswatuhunna wa ta'amuhun, ku yi musu tufafi, ku ciyar da su. Daga sanda ya samo abincin, ya tattalo abin da ya tattalo na tufafin, to kuma haƙƙi ya dawo kanki, ki tabbatar ba a almubazzaranci a cikinsa ba. Yaran da za su amfani da madara cokali 2 ya ishe su, kakki ba su su amfani da cokali 3, ki tausaya mishi. Shine ma'anan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ko yana wurin ko baya wurin, ki rinka jin tausayinsa a cikin ranki. Kakki ga cewa ai yafi ƙarfin abin, ɗawainiyar rayuwar tana da yawa. Na uku, hadisin ya koyar da mu daga cikin fa'ida shine ta'dibul mar'ati la yakunu illa ala fi'il mukhalif lishar'i. Ba a ladabtar da mace sai lokacin da ta saba ma shari'a. Ba a ladabtar da ita ai ta musguna mata sai idan Allah ta saba ma. In ta saba ma shari'a sannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dan ya ce fa in ata'anakum ko fala tabgu alaihinna sabila. In sun muku da'a to kar ku cutar da su, kar ku nemi wata hanya ta cutarwa a kansu. Saboda namiji yana da mugunta ƙwarai da gaske. Idan namiji na so ya cutar da mace, ya san duk hanyoyin da zai bi ya musguna ta, ya sa ta a kwana. Tana da gaskiya ya maida ta mara gaskiya. Sannan kuma dama ga ta da rauni. Duk inda za a je a dawo wani abin sai ka ga Komun danginta da kaza, sai kaga ba yanda aka iya, in dai sai dai ko a lallaba shi ko a yi haƙuri lokacin zaluncin ya zo ƙarshe, Allah ya sakayya. Amma namiji yana da irin waɗannan damarmakin, amma Allah baya son wannan. Shi yasa hadisi yana mana kada a ladabtar da mace sai idan ta saba ma shari'a. Shi yasa ya kawo matakai daban-daban, shine fahjuruhunna fil madaji'i ko wadribuhun. Sai na nawa? Fa'ida ta huɗu ko? Ta'dibul mar'ati yamurru bi iddati marahil. Ana ladabtar da mace ne mataki bayan mataki, ba lokaci ɗaya ba. Wata abin da zai sa ta natsu ba shine ke sa wata ta natsu ba. To ana ma hadisi ana mana mataki mataki ake. Na farko shine alwa'az, wa'azi ake yi mata. Da yawan mata rashin yi musu wa'azi yasa suka bata. Da ana musu wa'azi za su saurara, za kuma su bi. Yi musu shiru ko rashin wa'azin yana daga cikin abin da ya lalata rayuwarsu. Na farko a hadisin mun koyi shine alwa'azu, a tunasar da su Allah. Thumma alhajru fil madji', sannan a hijirce musu a shimfiɗa. Abin da ake nufi da hijirce musu a shimfiɗa, suka ce bi an yanama ma'aha ala firashin wahid, ya kwanta da ita a shimfiɗa ɗaya, tana gadon yana gadon, walakin ba ya liƙu ha zahruhu, sai juya mata baya kawai, ko magana take banza da ita, ba ruwan shi da ita. Da an kira asubahi ya tashi, ko ya tashi ya sallan dare ya wuce masallaci abin shi. To irin wannan yawanci ya fi cin rai ma ka ga abubuwa sun zo an samu daidaito, ka ga an yi dakan daka shi kan daka ba tare da wani ya sani ba. To shi ne daga nan suka ce idan duk wannan bai aiki ba, to shine sai maganan duka. Amma mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi dukan ko. Sai na biyar, ad-darbu wasilatun li ta'dibil mar'ati. Duka da aka faɗi hanya ce da ake ladabtar da mace, dalla alaiha alquran. Alquran ya yi bayani a kansa, shine suratul Nisa, a kuma suran matan ma ya bayani. Wa fassalat has sunnatun nabawiyya, annan sallallahu alaihi kuma ya bayanin sa dalla dalla, shine wanda muka ji yanzu a cikin wannan hadisin, tare da cewa wal maqsudu darbu ghayr al mubarrih. Abinda ake nufi a hadisin shine ai duka wanda yake ba mai raunatawa ba, ba mai tsanani ba, da zai zo ya cutar da mace a koma kuma ana jinya, kaga wata an kumbura mata ido, an tara mata jini a fuska, an jijji mata rauni. Wannan ba shine wanda musulunci ya ce ba. Amma dai lallai a mata bulalan da za ta ce kai, ashe namiji fa ƙarfin tsiya gare shi, ban san me ya kai ni ba. Yawa, to kaga wannan ta ji a jikinta, amma batun an je kemis bai taso ba. Wata ma hannu ɗaya za ka sa ka riƙe ta, ta dinga kokowar, ta ji duk fatar ta ya ja da ƙyar ta kwaci hannu, tana haki tana nishi, sai ka sake ta. To kaga ta saran da ta kai ki tufo kuma ba zaman lafiya. Za ka kila an yi wata 2 ana zaune lafiya. Daga cikin hanyoyin da ake bi a zauna lafiya, kawai ka ƙirƙiri tafiya. Idan mace ta addabe ka, kawai ka ce mata na ga ya kamata ki je ki gaida gida, ka tara mata kuɗin mota ka bata tsaraba. Wani lokaci mace ba ta sanin gatan namiji sai ya ɗan yi nesa da ita. Ba faɗa za ka yi ba, ba rikici ba, ka ce na ga ya kamata mu je mu gaida su mama. Ana zuwa ka ce mata ta sati ɗaya za ka dawo ka ɗauke ta, ka batta ta yi wanka da soda, alhalin da tana da septol a ɗaki, ta yi rikici da yara akan miya ya ƙare ba ƙara musu ba. Ta ga ashe har gas ɗin da kake sayan mata da cakwal gata ne. Ta buga ta ga katinta ya ƙare kuma baka kusa, ta dinga zabga miss call, ka kira su ɗaya da ƙyar. To ran da za ta dawo sai ta ji ta kamar wata amarya. Za ga za ta yi tattalin ni'imar da ta san tana cikinsa. Yana ciki. Malamai sun kawo na cikin hanyar da ke kawo ƙarin nagarta da soyayya a cikin aure yin tafiya, ko dai ku yi tare ko kuma ita ta je. Za ga mace ko faɗa aka yi da ita, kana fita za ta fara nadaman dalilin faɗan, ko da kun kada za ta ƙara musguna maka. Sai fa'ida ta nawa? Ta shida. Malamai suka ce darbul mar'ati fi hali ta'dibiha la yu'addu idraran biha. Dan an ce a bige mace yayin ladabtar da ita ba yana nufin an cutar da ita ba ne a shari'a. Wala hiqqu laha talab talaq. Wannan kuma baya sa ta ita kuma ta tada kayan ba ta ce ya bige ni, to wallahi sai dai a rabu, ai ni ba jakar gidansu ba ne. Wannan baya cikin abin da shari'a ta saka. Allah ne ya ce a yi, kuma kin ki jin maganan Allah ne. Ai farko wa'azi aka yi miki. To wanda ko bai ji maganan Allah ba dama ko a lahira ai bugun shi za a yi. Alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. To ba ma gara mijinki ya make ki ba da ce mala'ika ghiladun shidadun ya bige ki, ai ba zaman lafiya. Shi yasa na kai miki saiti. Kaman yara ne waɗanda menene? Ai Yi. Kamar yara ne waɗanda musulunci ya ce a umurce su da sallah suna shekara nawa? Shekara 7. Ya ce a musu bulala suna shekara nawa? 10. Me yasa ya ce a musu bulala? Don su gane a lahira ma bugu ake wanda bai sallah. To kama aka yi ta mamaci. Na bakwai, istijabatul mar'ati lil haqqi ghairu laha min at-tamadi fil batil. Mace zamto asalin tana amsa ma haƙƙi wanda ba alkhairi a cikinsa, a yi mata wa'azi ta kangare ta doge a kai. Wannan yana daga cikin abin da yake asalin wato dogewa ne akan barna ko akan bata wanda Allah baya so. Da haka ba a son mace a ce da an bi waɗannan matakai ta kuma ba ta yi ma Allah biyayya ba. Fa'ida ta takwas shine a magana na batsa ko yasasshiya ko zagi ba a ƙirga shi a cikin hanyoyin da ake ladabtar da mace. Kamar mace ta abu mutum ta zaginta, ya ta gaya mata bakar magana, yar gidan kaza, yar kaza, yar kaza. A hakan ka ganta kuma ka ce kana son ta ka aure ta, to me yau kuma ya canza abin nan? An fahimci wannan? Ba a son ya zamto ba ana zagin mace ko ana ci mata mutunci a matsayin wai a ladabtar da ita. Wasu suna yin wannan, musamman kuma ma mutum ya rinka zarginta a wani abu na halitta, ya ce kalle ta kaza mai kaza, ko ya fuska ko kuma ya muzanta ta, ya zamto a cikin dukan ya bigi fuskanta. Duk a wannan abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya hana bugu na abin da ya shafi fuska. Ina fata mun gane wannan. Sai na tara kenan ko? Haƙoƙin auratayya ɓangare biyu ne, shine fa'idan da muka gani a hadisi. Akwai haƙƙin da ya shafi miji, akwai haƙƙin da ya shafi mata, kuma kowa an ɗaura mai haƙƙi gwargwadon damansa. Kaga miji shi ke da ƙarfi da kazar-kazar yake da fita, aka ce to kiswatuhun, nemo musu abin da za su sa a jiki, faɗi ka tashi ka nemo, wa ta'amuhun, ka je kuma ka nemo abin da za su ci, ko da dako za ka yi ko faskare, shine dai aikin ƙarfi na jiki ko galibi da muka sani, to ka kawo. Kuma ko mun wadatar mace wajibi ne kai mata haka, ko da ta fi ka wadata, ko da ta fi ka wadata, sai dai idan ita ce da kanta ta irin Nana na Khadija ko ta ce ga dukiyar nan ta yafe ka yi, to wannan ta kyautata ƙwarai da gaske, ta yi abin da Allah yake so. Amma dan ba ta yi ba ko ba ta yi laifi a wurin Allah ba. An gane? Wanda ke da haƙƙi na asali shine miji. Allah ka ba mu yanda za mu. Fa'idan mu ta 10 shine baya dacewa ga mace ta shigar da wani gidan mijinta ba tare da yaddansa ba, la ziyaratan wala mubita. Shin wannan mai zuwan ziyara ne ko kwana ne? Ce ai baya nan, kawai ku kawo min yara su yi hutu. Ce ai baya fa yi tafiya. A to shinkafan da za su ci naki ne hajiya? Kun fahimta? Da baya nan yanzu ke kaɗai ba girki ɗaya za ki ke ta ɗumama abinki ba, ku da kuke yin indomi ma. Shi kenan zai dawo ya ga gas ɗin shi bai kai rabi ba, kin ɗibo yara bakwai, takwas, tara. Ya dawo daga tafiya an ce mai gas ya ƙare, NEPA sun kawo bil. Ai ki rinka lissafi. In kin ce ana da yara ko an yi hutu suna so su zo su kwana biyu, ce a'a to yanzu yara har sai kin tambaye ni, duk sanda za su zo su zo, shikenan kin samu green light. Da an yi hutu kya iya ɗaukowa, ke ma sai ki yi bil ma'aruf. Kar kuma ya dawo ga yara wane ya fasa mai TV, wane ya ɓallo wardrobe, kofan wardrobe ɗinsa. Kaga daga nan kuma za ki jawo abin da shi ba zai ji daɗi ba. Ko da bai miki magana ba, baki kyauta ba. A rinka yi bil ma'ruf. Allah ya ba mu yanda za mu yi. Sai fa'ida ta nawa? Ta 11 ko? Shine wajabcin ciyarwa akan miji ga matarsa. Dan ya nuna mana ya ce kiswatuhun ko? Ka tufatar da su, wa ta'amihinna, sannan kuma ka ciyar da su. Wajibi ne ka ciyar da dukiyanka akan abincinsu da abin shan su da tufatarwarsu da wurin da za su zauna. Malamai suka ce bi qadril was'i wa taqa, gwargwadon dama da iko, idafatan ilal mubiti ma'aha. Sannan kuma daga cikin wannan suka ce idafatan ilal mubiti ma'aha, da kuma wajibi ne ka kwana tare da ita. Idan kwanan ta ka ce ai na ba su komai, da musulunci ya ce a'a, daga cikin haƙƙin akwai kwana tare da ita. Kwana tare da ita ko da ba komai dai zaka kwana a gidan, kwananta ne, kuma kana gidan ta ganka, ta gaya ma laluron ta, ma ji motsinka a kusa da ita, ta tambaye ka ko te wasa da kai ko wani abu.
Ka dai ɗebe mata kewa yana ciki. Mun samu fa'ida ta nawa kenan? Ta 11. Sai ta ƙarshe, ta ce ta 12: al-ihsanu ila al-mar'ati fil hayati zawjiyya haqqun kaffalahu laha al-islam. Kyautatawa zuwa ga mace a rayuwar auratayya haƙƙi ne wanda musulunci ya ɗaura ma miji, ya ɗaura ma mata su. Annabi sallallahu alaihi a ciki ya ce wa ahsinu ilaihinna, ko an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata zuwa gare su. To kaga wannan wajibi ne, ba zaɓi ne Allah ta'ala ya ba mutum ba. Da abin da yake shine, shi yasa malamai suna cewa dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, ko duk wanda ya zo neman aure wurin ku kuka yadda da ɗabi'unsa da addininsa. Suka ce daga cikin amfanin shine idan mutum yana da addini, in yana son mace zai girmama ta, idan bai son ta ba zai iya cin mutuncinta ba, dan ya san Allah inna rabbaka labil mirsad. Shine fa'idan mutum mai addini. Shi ko bai son mace, inda yana da addinin, to ba zai iya ya walakanta ta irin yadda sauran 'yan duniya suke asalin walakanta mata ba. Wata baiwar Allah ta zo ta ya za ta auri ustazu, ko da ke irin ustazan wancan lokacin take magana a wancan generation. Ya za a yi ta auri ustazu, me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa, kayaya kayaya kayaya, ka auri ustazu ka koma zaman ɗinki duk basir ya kama ka. Aka je ta faɗa. Aiko ta je ta auri wani, wallahi tallahi da ka san dan rastilin haka ya dinga tsabgar ta yana makanta. Bugu malam, ba ci sai duka. Ya ta ganta da hijabi da niƙabi da kaza, ta gaishe mu. Sai shi wancan dama tare take tsokanan mu da shi, sai ya ce ka gane ta? Na ce mata malama barka da yamma. Ya ce wannan kake ce ma malama? Ce me ya faru? Ya ce baka gane ta ba ne? Na ce a'a. Ba ya ce wace ce? Sai ce wance ce ba. Na ce a congratulation. Ya ce na dole ba. Ya ce ai yanzu ustazu take nema ido rufe. Ta ce ba zai yiwu ba. To Allah ya taimake ta, ta samu ustazin kuma mai mutunci. To Allah ya ba su zaman lafiya. Sun haihu ma, Allah ya mazuriya albarka. To amma dama duk wanda yake zaɓa nan sula ai sai ya ji ba daɗi. Allah kai mana tsari. To mu tsaya kira sallah ne. Hadisi na 77 ko? Malai masake da cewa laysat kullul buyuti qa'imatun 'alal hubbi bal qad taqumu 'alal kadhibi halal. To ga wata ƙofa mala ya buɗe muku mai daɗi. Yace laysat kullul buyut, ba fa dukkan gidaje ba ne, qa'imatun 'alal hubbi suke tsaye akan soyayya. Ma'ana ba dole ne sai zuran soyayya za a yi ta sawa don gida ya tsaya ba. A'a, bal a maimakon haka qad taqumu 'alal kadhibi halal, an baki dama ma ki ƙarya ta halal dan gidanki ya gyaru. An fahimta? An baki dama ya zamto can an ce soyayya, an maganan kaza kaza, ranar muka yi ajiya muka yi bayani ko? To a nan an ba da dama idan akwai abin da mace za ta gaya ma miji dan gida ya kyau wanda yake ma ba gaskiya ba ne, to an ba mace daman wannan lokaci bayan bayan lokaci, kamar yadda shi ma aka ba shi. Amma kuma in social media duk ya kuma baras da lissafin, galibi ƙaryan an yi sai kaga an zagaya ta wani wuri an gano mutum. Malaci an Ummu Kulthum, an karɓo daga Ummu Kulthum binti Uquba, diyar Uquba radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, qalat ta ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, yurassakhu fi shay'in ko yurassakhu fi shay'in min al-kadhibi illa fi thalathin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Tace ma sami'tu, shine kuskuren da na shi sa ki fita. Ma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban taba jin da dai, ban taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yurassakhu fi shay'in, yayi sausauci akan wani abu, min al-kadhibi, cewa ya halasta yayi sausauci wa mutum ya ƙarya akan wani abu, illa fi thalathin, sai akan abubuwa guda uku. Ma'ana bata taba ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwame wai har aka yi damma mutum ya ƙarya abin da yake ƙarya ne ba, sai akan abu uku. Menene su? Ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana cewa la a'uddu kadhiban, ba na ƙirga shi a matsayin maƙaryaci. Wane ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da baka ƙirga shi a matsayin maƙaryaci? Yace ar-rajulu, shine mutumin da yuslihu bainan nasi, Ya zo yana ƙoƙarin yin sulhu tsakanin mutane, ya ƙulul ƙaula, a cikin bayanan shi na sulhun sai ya rinka faɗin magana wanda la yuridu bihi, ba abin da yake nufi da maganansa illal islah, sai dai ya sulhu tsakanin mutanen, amma abin da ya faɗan ba gaskiya ba ne. Kun fahimta? Eh, kawai ake wuce kin ga yadda wanda suke tsananin gaba da saɓani, ke kuma kina da tamfa sun kai huɗu, kawai sai ki sa ɗaya a leda, ce wancan zan wuce, ta ce ita dai abin nan ta rasa yadda za a yi ku shirya da ita, amma gashi ta ce da Allah ki ba yara, kuma ƙarya ne, ba ita ta aiko ba, ba ita ta bayar ba, kuɗinki ne, dukiyarki ne haɗe da ƙarya, amma kuma aljanna za ki samu. Kun fahimci magana? Yawwa, ko da daga baya za su gane, in dai an gyara shi kenan ai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kun ji mutum na ɗaya ko? Sai dama ta ce a cikin bata taɓa jin yayi sausauci akan ƙarya ba sai aka abubuwa na uku, yanzu mun ji ɗaya. Warrajulu, sai kuma na biyu shine mutumin da ya ƙulu fil harbi, wanda yake ba da labari dangane da abin da yake na yaƙi, ya haɗu da abokan gaba, ya ce tab, wai ku dama iyakanku kenan kuka fito yaƙi da musulmi, ai ko kun kashin ku kun bani kun lalace, ku ne yanzu ku wannan dama ɗan yawan ku kenan, to wallahi in za ku ji shawara gara ku koma, dan na ga sojojin musulmi kaɗai sun fi 10,000, kuma kila ba su wuce 200 ba. Kun fahimci magana? Suna da makami, suna da kaza. Kaga wannan ai duk ba gaskiya ba ne. To amma tun da yaƙi ne, farfaganda is a war, to sai wannan an halasta mishi. Yanzu mun samu mutum na nawa? Na biyu. Sai na ƙarshe, warrajulu, shine mutumin da yuhaddithu imra'atahu, yake ba matarsa labari, wal mar'atu, sai matar da ita ma take ba mijinta labari, tuhaddithuhu zawjaha, take ba mijinta labari, wanda kuma labarin nan duk kangan kurege ne. Ko ya sayo cikambi ya ce dan 23,000 ne, alhalin bai san ta san mai CI din ne ba mai CH ba, ko mai CH din shine asalin mai sunan shi mai audigan, wancan duk roba roba ne. To a ce kaza wani abun ko kin gane ƙarya yake, sai ki ce kai gaskiya abun nan ko gwanin ban mamaki, ki ta zira shi a tafi a haka. Ƙaryan ma iyawa ne ko? Dan ba ka ban kika sace shi gobe ba kuma labari na gaskiyan ma sai ka sakawa miki. Dama ga namiji da ya ga abin da ba haka ba ne sai ta da bala'i, saboda an yi bala'i shi zai tsira, amma na zaman lafiya za a ƙure shi. Allah ya datar da mu. To da haka shi ma dai wannan bil ma'ruf, ke yi abin da ba zai zamto ya zama jiki kuma a gano ki zo kina ba da labarin gaskiya a ce ta fa saba fa, ku ba ku san wance ba ne, in dai labarin wance ce wallahi ku bincika gaskiyar magana. To daga nan kuma kin ga kin samu matsala, virus ya shiga. Ga fa'idoji da malamai suka kawo guda takwas ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko suka ce hurmatul kadhibi fil hadithi bainan nas illa mastathna. Haramun ne mutum in zai magana da mutane ya ƙarya, sai dai inda aka yi togaciya a yi ƙaryan, su ne wurare ukun da muka ji: ƙarya domin sulhu, ƙarya a wurin yaƙi, ƙarya tsakanin ma'aurata. Wannan a labari ya halasta, amma fa banda ƙaryar rayuwa ko? Tun ka auren ne ce ai suna da gida kaza kaza, motoci kaza, kuma ƙarya ne. In zaman ya zo sai ya zama fitina. Na biyu suka ce rukhisa lana al-kadhib fi thalathi halatin faqat wa hiya al-madhkuratu fil hadith. An mana sausauci mai ƙarya a wurare uku ne kadai, kuma su ne wanda aka faɗa hadisin yanzu na gama faɗin su. Fa'ida ta uku shine annal hadafa min ibahatil kadhib fi halil islahi bainan nas wa fi ma yaquluhu az-zawjan li ba'dihima inma huwa taqiqul islah wa ib'ad ash-shiqaq. Manufar da yasa aka halasta wannan ƙaryan a yayin sulhu tsakanin mutane da kuma abin da ma'aurata suke faɗa ma junansu, shari'ar musulunci ta sausauta ne ta yadda a wannan ƙaryan saboda a tabbatar da sulhu da kuma nesanta saɓani a tsakani. Ya zamto miji zai ƙara jin ƙauna da kusanci zuwa ga matarsa. Musulunci yana son wannan kuma ya ba sa kulawa. Na huɗu, halascin ƙarya tsakanin ma'aurata baya sauke haƙƙin ɗayansu. Kar ka zo ka yi mata ƙarya saboda baka so ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka. An ce halarta ya ƙarya, ka je kasuwa ka ci riba, an baka albashi, ka ce wallahi ban samu komai ba, a ranka kana jin cewa ai ya halasta kai mata ƙarya. Wannan baya ciki. Kun fahimta? Duk ƙaryan da zai sauke haƙƙi to musulunci bai yarda da shi ba.
Sannan kuma ba a so mutum ya ƙaryan da zai janyo haƙƙin da ba nashi bai koma masa, kamar wancan da kuka ji take gaya ma mijinta, ko ta tambaya nan sallallahu alaihi wasallam ya halasta ta yi ƙarya wa cewa mijinta ne ya ciyar da ita akan abin da ba haka ba ne, ko ta nemi mijinta ya ƙara mata akan abin da bai bayar uwarta ba, kun tuna ko? To wannan kun ga bai ciki, ya shiga haƙƙi ai. Sai na biyar shine ƙarya tsakanin ma'aurata yana shiga babi ne na abin da yake gorace-gorace da bayyana soyayya. Mutum zai ƙaryar ne da nufin gurin ya zamto ya samu matsuguni a zuciyar matarsa, ko ita kuma ta ƙara samun matsuguni a zuciyarsa da shigan soyayya cikin zuciyarsa fiye da abin da suke da shi na haƙiƙa. Musulunci ya halasta wannan saboda zo mu zauna zo mu saba ko, sannan kuma yau da gobe sai wa? Sai Allah. To shi yasa aka sausauta waɗannan a zamantakewa, saboda cewan idan ana tare ɗin dole dai wata rana za a ga wani abu na gajiyawa. To waɗannan abubuwa sai su sa nishaɗi fiye da waɗancan na haƙiƙanin da suke gaskiya ne. Na shida shine ya dace ga mace ta amfana da wannan damar da Allah ya yi mata wurin buƙatun da zai dogar da rayuwarta na auratayya. Sai ya zamto duk in zaki ƙaryan ki duba ki ga wani fa'ida zai baki a gidan, wani fa'ida zai baki a zuciyarsa, wani amfani zai baki a zamantakewa, in kin yi me za ki ƙaru da shi na ƙauna da soyayya da kulawa daga gare shi. Jama'a kun fahimta? Sai na bakwai, alal mar'ati an taktasira fil kadhibi. Ya zama fatilas amma fa mace ta takaita ƙaryan, aƙalla kila a wata 3 ta yi so ɗaya, kar ta mai da shi duk mako, ko ta rinka yi so ɗaya EFCC ko a yaushe za ta rinka yi so ɗaya a wata? Bari in ga ko za ka cinka. Bari ka ji, bari ka ji. Mata, inda za a ce kamar yadda aka halasta muku ku yi ma maza ƙarya a wata, ce ku zaɓi tsakanin wasu kwanaki da za ku yi musu ƙarya, daga kwanan nawa ga wata zuwa nawa ga wata za ku zaɓa? Yawwa, kaji mugunta. Wallahi na san sun sani. Daga 25 zuwa 30 ga wata, saboda ana ke ganin wata, a nan ne asalin albashi ke sauka ko? Eh. Allah ya muku albarka. To bari in ƙara muku wata shawarar. Galibin namiji marowaci a lokacin rikicinsa kenan. Akwai namijin da bai da kuɗi ya iya lallaɓa mace da ba ta haƙuri da ƙwace ɗan abin da ke hannunta, amma yana samu ba zai zauna a gida yadda ya kamata ba, kuma kina taɓa shi zai hantare ki da faɗa. Kun fahimta? To shawara na kuma wannan kwanan watan na yi, ku dage ku fi kowa haƙuri da naci. Duk fushin da zai ki shanye, in zagi zai yi ki ba shi haƙuri ya dai baki. In kika ƙwace daga nan sai a wani sabon lissafin. Mace ba ta cin riba da faɗa. Ku riƙe wannan fomulan zai taimake ku. Kar ki ɗauki salon faɗa matsayin ribanki, ki ɗauki salon jiran weak point ɗinsa, ina ne inda zai risina, kawai ki rufe shi a wurin ki samu biyan buƙatarki. Kun fahimci wannan? To Allah ya ba ku iko, su ma maza Allah ya sa su kyautata muku tun kafin ku nema. To malamai suka ce ya dace dai mace ta takaita wannan ƙaryan, duk da cewa abu ne wanda ya halasta, amma kar ta faɗaɗa shi ya zo ya wuce iyaka, sai kuma ya taɓa mutunci ya zamto akwai gajiyawa. Fa'ida ta takwas ce ta ƙarshe, laysat kullul buyuti qa'imatun alal hub. Mun ji cewa ba kowane gida ne ba ya ginu akan soyayya kadai, bal ba'dhuha qa'imatun alal kadhibil mubah. Wasu suna ginuwa ne akan ƙarya wadda suke halastacce. Wani in ya zo sai ba da abin sati ɗaya, alhalin na wata ɗaya kamata ya ba da. In ya zo sai ki ce tabɗijan, kai baka ji labarin Dangote ya ƙara kuɗi ba ashe? Ai ka da ka bayar yanzu ka bayar akan 200, ai ya koma 1300, hala dai baka zuwa kasuwa. Ce kai ban san tsaya. To ga na sati 2, oho dai kin ga ya ƙara miki, ai ba cinye kuɗin zaki ba. Ce fa nan da ba zai badan ba ne, kila 800 ya kamata ya ba, sai baki 600, kuma alhalin da 200 ya baki. Kin ga ai sati 2 sun karu. Kin yi ƙaryan da shi kanshi zai mora. Abu ne na halal, sai ki siyo ki ajiye zuwa lokacin da in ya zo ya ce to ga wannan na ranka, sai ai da ɗan saura, amma dai to kawo kaza, sai ka kashe sauran. Shikenan kin ga an ƙara samun soyayya, kuma ƙarya ne ta taimaka a farkon lokaci. To ƙaryan nan dai Allah ya saka mu saba da ita. Mu matsalar mu da an buɗe ƙofar ta zarce muke yi. Shine babban illa.
Hadisin mu na muna da minti 5 ko? Hadisi na 78: liyakun hirsuki ala imaniki akbaru min hirsuki ala zawj. Allahu akbar. Liyakun, ya kasance, hirsuki, tsananin kwaɗayin da kike da shi, ala imaniki, wurin ganin imaninki ya tsayu tsakaninki da Allah, ki ƙoƙari ki kwaɗaita akan cewa wannan shine abin da zai zamto akbar, mafi girma a wurinki, min hirsuki ala zawj, fiye da a ce kawai kina da miji ko miji ya yadda da ke. Idan kina da Allah, kina da komai. Ba dukkan mata ne za su yi aure kan su mutu ba kuma yin aljanna ne. Wasu ma za su yi auren kuma ba za su aljannan ba. Kun fahimci magana? To imani shine awwal shay. Duk yadda za a imanin ke fara zama kafin komai. Malai ce an ibn Abbasin, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, sai dai anhu ma ya kamata ya zan ko. Anna imra'ata Thabit bin Qais, cewa matan Thabit dan Qais, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqalat, sai ta ce, mun kawo wannan hadisin a tafsiri, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Thabit bin Qais, babban sahabinka Thabit dan Qaisu, ma a'tibu alaihi fi khuluqin, ba na zargin shi akan munanan ɗabi'u, bawan Allah ne da ɗai, ba na jin cewa ba mutumin ƙwarai ba ne shi. Kuna jin wannan ko? Wala dinin, kuma baya cikin mutanen da nake zargin su wai ba masu addini ba ne, mutumin kirki ne kuma bawan Allah. Walakin ni, sai dai ni fa matsala ta ɗaya a zamana da shi, akrahul kufra fil islam, ina gudun yin butulci a musulunci, ba zan iya masa biyayya ba. Shine al-kufr, mutum ya maka duk kyautata wanda ya kamata ka biya shi, sai kai ka bijire, shine ma'anan kafirci. Ba ana nufin kafirci na fita daga milla ba. Ta ce abin da take gudu kenan, ta butulce mishi ta kuma Allah ya ƙona ta. Kenan ta zo tana neman hul'i. Mun yi bayani, ku saurari tafsirin maza na bana, ina ganin kama wannan tafsirin mata ne masu kafi kwa dacewa da su ji shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi gane me take nufi, ma'ana ta zo ne cewa tana so a raba auren ko. Sai ya ce da shi, a turaddina alaihi hadiqatahu, to ai ya baki lambu ma, kekiyar gona a matsayin sadaki, zaki mayar masa da gonansa? Kun fahimta? Ba dabara za ki masa kuma ki ce ba ki san shi, ke gudun masa da dukiya ba, za ki mayar mai da lambunsa? Qalat na'am, ta ce eh, zan mayar masa in dai za a raba auren, shine khul'i din. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma Thabit dan Qais, wannan Thabit dan Qais din fa yana da ya sahabi ne ba ƙarami ba, shine wanda ya mutu yayi wasiya ta mafarki kuma ta tabbata. Kuma annabi sallallahu alaihi kafin ya mutu ya ce mishi, a lokacin da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga, ya kwanda kai imani, kada ku daga muryan ku sama da muryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi jahriyi saut, yana da babban murya. Kawai sai ya koma yana sallah a sahun baya, sai ya koma gida ya rinka kuka, bai iya fitowa cikin jama'a. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ga bai gan shi ba kwana 2, ya ce wai ina Thabit ne, tafiya yi koko me ke faruwa? Aka ce ai su ba mu gane al'amarin shi ba, daga kuka da ya dawo kasuwa, ya zo masallaci ba yake sallah, da yana sahun gaba, galibin an gansa cikin kuka ake ganin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira masa shi. Aka kira shi ya zo, da ya shigo masallaci sai kasa zuwa gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tsaya a nesa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa ma dhak, me kenan, me ya janyo haka ya kai Thabit? Ya ce na ji aya ta sauka, gashi na da babban murya, kai in zo gabanka in daga sauti na Allah ya lalata ayyukana, dan a cikin ayan Allah ya ce an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, Allah zai lalata sallanku, azuminku, zakkanku, qiyamul lailinku, karatun qur'aninku, dukkani Allah zan lalata su idan kuka daga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin ba ku sani ba, sai an je lahira za ku ga babu ladan, duk na kwashe su. To shine hankalinsa ya tashi, sai ce to ina tsoron kada wannan ya faru da ni, tunda ni murya ta babba ce, kuma kai kana magana nan sallallahu alaihi wasallam ƙasa da ni, kuma ban da control na sauti na. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe ba zai faranta maka rai ba idan na gaya maka kai ɗin nan mutuwar shahada za ka yi, kuma Allah ya gaya min kai dan aljanna ne? To kuma mutuwar shahadan yayi, kuma da ya mutuwar shahadan, bayan ya mutu wani ya sace silken yakinsa ya ɓoye. Ana yaƙi, Khalid bin Walid shine kwamandan yaƙin. Sai wani daga cikin sahabbai ya mafarkin Thabit ɗan Qais ya faɗa masa cewa Alkawarin da Annabi sallallahu alaihi masa na aljanna, wallahi ya gani. Sannan akwai silken yaƙin shi, wane kaza ya sace ya ɓoye a wuri kaza, aje za a gani. A gaya ma Khalid bin Walid, kwamandan yaƙi. Da ya farka ya zo samu Khalid, ya ce ga abin da na gani, radiyallahu anhu. Ya ce ga abin da na gani a mafarki na, amma ba zan iya gaskata mafarki ba, ni dai ga abin da na gani Thabit ya faɗa min bin Qais. Shine Khalid bin Walid ce a to mu je mu duba, in mun ga tabbaci ne ai shikenan. Suna zuwa suka ga ko wanda ya satan shi yayi, kuma wurin da ya faɗa a wurin aka ga silken. Kun fahimci magana? To wannan shine wanda ita kuma take cewa ba za ta iya masa biyayya ba. To kowa ta aura a bayansa kuma oho, Allah shine mafi sani. Qalat, annabi sallallahu sai ce mata, sai ce da ya ce ma Thabit din a aqbil ko alhadiqa, karɓi go lambunka, ta baka lambunka, ta baka duk takaddu da komai na gonanka, wa talliqha, sannan kuma ka sake ta tatliqatan, saki ɗaya. Shine yanda ake a hul'i, dole an yi hul'i sai an yi saki, tare da saki yake, haka yake. Sai dai inda malamai suka yi magana shine, shin shi ma yana da hukuncin wancan wanda har sai ta auri wani ne sannan ya halatta sake auren shi, ko kuwa idan ya zama na sun fahimci junansu, sun yi nadama, sun dawo suna son junansu, za a iya sake dawo a sake ɗaura musu aure ba tare da ta auri wani ba? Amsa yana cikin tafsirin Ramadan, ku je ku saurara, ba zan faɗa muku arha ba. Ko in faɗa? Ba yanzu ba. Ai kaji me yasa kike saurin magana ga ke tsohuwa? Eh, gaskiya ne. To malamai sun faɗa akan akwai sahabin da ya zo ya saki, ba na Thabit ɗin nan ba ne. Hujjan da suka kafa shine akwai Luka bin Luka, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Maqil, shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Maqil din ya auren ma Luka din da yar uwarsa, ya zo ya girmama shi, ya mutunta shi, kuma yan babban gida ne, ya ba shi ita. Ƙarshe suka je abin da ya faru har suka yi hul'i suka rabu. Shine sai shi Luka ɗin ya dawo yana son ta kuma fiye da da, ita ma kuma ta ji tana son shi fiye da da. Sai suka dawo suna so a sake ɗaura musu aure. Sai shi a Ma'aqil ɗin yake cewa na karrama ka, na mutunta ka, na ɗauki ɗiya na baka bisa karamci da ƙauna, ka tozarta ta har sai da aure ya mutu. Da haka wallahi ko kai ne namijin da ka rage a duniya ba zan ƙara baka aurenta ba. Kun fahimci wannan magana? Shine sai ayan suratul Baqara ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ina Maqil yake, ga abin da Allah ya ce. Allah ya ce za a iya barin su sake ɗaura auren su su koma su zauna. Shine ya ce sam'an wa ta'an ya Rasulullah, na ji kuma na bi, na ma ba shi aurenta. Nan take aka mai da auren. Kun fahimta? Yanzu kin ji? To amma ni sai da na sha wuya na gano wannan ilimin. Shikenan sai ki rubuta don karki manta. Ga fa'idoji a taƙaice. Fa'ida ta farko shine abin da ake nufi da hul'i shine rabuwa tsakanin ma'aurata. Ko idan ya zamto cewa ba za a iya samun biyan bukatan da aka yi auren domin sa ba. Kuma ana yin hul'i ne kadai, kamar da malaman tafsiri suka faɗa, dai yana cikin wancan tafsirin, ana yin hul'i ne kadai idan matsala ta addini ce. Kun ga ita da ta zo ta faɗi dalilin ko? Ta ce tana tsoron alkufru fil Islam, bata ce abinci ko digiri ko wurin zama ko tufafi ko kaza. Hujjan musulunci ne. Babba da ke sa a yi hul'i sai in ya shafi addini. Cewa bai da ƙyar ke biyan kuɗin haya, wannan kaɗai bai kai a yi hul'i ba. Cewa an sha koranmu a gidan haya bai samu ya biya, bai kai a hul'i ba. Amma daga ran da addini ya shiga, to shine daman hul'i ya shiga. Ku riƙe wannan fa'ida ce mai ƙarfi, wanda galibi mu yau tuwo ke raba auren ba addini ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Na biyu, ajma'al ulama ala mashru'iyyatil khul. Yau abin naku ya ƙare. Allah ya ƙoƙari yana yin sati fa da caji, ko ba ku yi cajin shi ba ne. Malamai sun halakan cewa hul'i yana cikin shari'ar musulunci, ba haramun ba ne, kamar yadda mutu'a yake haramun. Sannan na uku shine hul'i wata ƙofa ce da aka shar'anta ma mace saboda a sauƙaƙe mata abin da ba za ta iya ba game da mijinta. Inda ba kuma hul'in mace ke nema ba namiji ba. Kun gane ko? Mace ce takan nema a hul'i, ba namiji ba ne yake nema a hul'i. Kamar yadda aka ba namiji daman shi ya saki, to ita ma mace an ba ta daman idan ba yadda ta iya addinin ta ba zai tsayu ba, to shine aka buɗe mata kofan hul'i. Sai dai bambancin su, Shi namiji in ya saki, shi ma an ce tasrihun ne bi ihsan ko ya sakin da kyautatawa. Ita kuma sai aka ce in ita ta nemi hul'i to za ta dawo da sadaki. Wasu malaman suka ce hadda dukiyan aure, wasu suka ce a'a, mafi ingancin magana sadaki ne, sai dai idan ta dawo hadda dukiyan auren in ya karɓa shi kuma bai laifi ba. Shi ma dai na cikin bayanan da aka yi na tafsiri. Idan ita ta ce ba ta son komai nashi, shikenan, fa khudhuhu hani'an mari'a, ya karɓa hankali kwance, ya fara rage kayan auren wata mata din cikin sauƙi. Kila ta yi fushi ne, daga baya kuma za ta ji bata ji daɗi ba. Kila kuma a'a, ta fi ƙarfin abin ne, ita ma tana tausaya mishi. Maslahan da ta kalla ba wai shine ba ta so ba, a'a, zaman ne ba za ta samu abin da take nema na addini ba. Na addini, in na duniya ne musulunci bai sa wannan ba. Na nawa? Na huɗu ko? Dalilin da ke sa mace ta nemi hul'i mafi yawa shine yi mata abin da ba ta so. Dan gashi ta faɗa. Daga cikin mafi yawa abin da ke sa mace ta nemi hul'i shine yawaita yi mata abin da ba ta so. To namiji wannan kan sa mace tura ta kai bango ta nemi a yi hul'i. Sai na biyar, mace a tilasta mata ta doge zama da mijin da ba ta so. Wannan zai kai zuwa ga faruwan abin da yake saban Allah ne ta ɓangarori masu yawan gaske. Mafi ƙarancinsu shine a suke ce ma takfirul ashir, ba za ta taɓa zaman lafiya da shi a auratayya. Idan har mace ta kai wannan matakin, to barin a ce sai ta zauna a gidan, to ba za a samu abin da rai ke nema ba. Za a yi ta ganin bacin rai masu tarin yawa ƙwarai da gaske a gida. Don haka shi yasa aka ce a yi hul'i din, saboda shi mijin kar ya cutu, ita ma kada ta cutu. Fa'ida ta nawa? Ta shida, almar'atu al'aqilatu hiya allati taj'al al-hafiz ala diniha wa imaniha muqaddiman ala muhafazati al-istirari hayatiha az-zawjiyya. Mace mai hankali ita ce wanda take sanya kulawa da addininta da imaninta shine abu na farko da za ta tsare fiye da a ce ta ci gaba da wanzuwa akan rayuwar aure wanda zai kai ta zuwa ga saba ma Allah, kamar yadda ita matan Thabit ta yi. Kun ga ai ta ce ba ta zargin shi a ɗabi'u, ya nuna yana kula da ita. Wancan kiswatu hunna na hadisin baya da muka faɗa ya nuna yana ciyar da ita, wa ta'amihinna ya nuna yana ciyar da ita, sannan kuma ya nuna yana rayuwa da ita cikin kyautatawa. An tuhsinu ilaihinna da nan sallallahu ya faɗa, ya nuna cewa Thabit duk yana da waɗannan. To amma kuma menene matsalar? Ita ne addinin ta ba zai samu mata yadda take so ba, ita ta wurinta ba ta wurin shi ba. To tunda ku yanzu ba laifinsa ba ne, ai haƙƙi shine ta maida mai da abin da zai nemi wata. Kun fahimci magana? Sai nemi daidai da shi, ƙwarya ta bi ƙwarya kenan. A rayuwa ba a auren mutumin ba a rayuwa ba, mun yi karanta da ku a baya, ba a rayuwan ba a auren dole ko, to kuma ba a auren da ba soyayya, baya biya kwata-kwata, ba zai taɓa biya ba. Duk inda a matsa sai an yi ku bar su, in dai ba soyayya kar ku yi, kar ku bar su su yi abin da bai dace ba, kar a bata ta auri wanda bai cancanta ba, kar a bar shi ya auri wanda bata cancanta ba. Amma a matsa dole sai an auri wanda ba a so, kar ku yi wannan. A yi haƙuri har wanda take son irin wanda kuke so ya fito, ko shi ɗin irin wadda kuke so ɗin a same ta sannu a hankali, shine abin da ya fi a shari'a. Na bakwai wanda za mu tsaya a kansa sai mai sallah shine haramun ne akan namiji, haramun ne, yuhramu ala rajuli an ya'khudha min al-mar'ati shay'an mimma ataha bighairi haqqiha. Haramun ne mutum ya karɓi abin da ya ba wata mace ba tare da haƙƙinta ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce mata zaki bashi gonansa, ashe ya nuna Thabit bai ƙwace gonan kafin a zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci magana? Bai ƙwace ba. In wani ne haɗɗan kujerun da ya mata na ɗaki da kaza. Ni kan an yi kaya kujeru da waye, na waye ake cewa? Na mata ne. Ko da ta zo da shi ka canza mata, ko da ka ƙara mata wasu akai, ko da kai kaza, to an samu rabuwa har TV za ta iya kwancewa ta tafi da shi, ko da kai ka siyo, tunda dai a urfi a al'adar mu nata ne ko da haka in plasman ka na miliyan 3 ta da baya yiwa, kaman ya bai yiwa, ba zai yiwa. Su waye ba su bari? Mazan? To Allah ya kyauta. Ha? Kujerun ma sun hana? To Allah ya ba su haƙuri. Na'am. Ina gobe dai mun zo kila za mu yi tazarce ne sai mu yi la'asar in bai nisa ba.
Yanzu mun ji wannan ko? Bal yajibu alaihi imsakuha bi ma'rufin. Abin da ke wajibi a kansa, ko dai ya zauna da ita da kyautatawa, aw tasrihuha bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita cikin mutunci. To amma dai ya kamata ya zamto mai tausayi, dan ƙarshe zafi, mata suna fin jin zafi fiye da namiji. Shi wannan kamar lallashi ne. Sannan kuma dai to shikenan, kun ce ba a yi, Allah ya sa a rinka, to kar ma Allah ya sa ya faru. Inda ya addu'a za ta amsa, gara mu yi addu'an kar ta faru ko? Eh, Allah ya tsare ya kyauta. To yan uwa, ina ga mu tsaya nan sai mu sallah. Insha Allah sai mu dawo mu daura. Ƙarfe nawa za mu abin nan? Ai waji yanzu da minti 16. Ƙarfe nawa ka ba mu? Na'am?